بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب القضاء بإلحاق الولد بأبيه. Babin da ya zo na hukunci in ya faru yaya ake riskar da ɗa zuwa uban shi, wannan za a danganta shi zuwa uban shi, wannan za a riskar da shi zuwa uban shi, shine yaya za a yi. Imam Malik sai fara kawo kissan Sa'ad bin Abi Waqqas da ɗan uwansa ko. قال حدثنا قال يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت، أن كربو دغنا عائشة الله كرمت داتتي، كان عتبة بن أبي وقاص، عتبة ابن أبي وقاص عهد إلى أخيه سعد بن أبي وقاص. Shi ya fada ma ɗan uwansa kaninsa kowansa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Me ya fada masa? Yace annabna walidati zam'a minni, ya ce ɗan nan da baiwar zam'a ta haifa ni na haife shi. Faqbidhu ilayka, in ka je maka ka ɗauko shi, ka ɗauko shi a wajenka, kanin ɗan uwanka kaninka ne. Qalat, Nana Aisha tace, falamma kana amul fatihi, da aka je shekaran buɗe Makka, akhadahu Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya karɓi yaron, sai karɓi yaron. Wa qala, sai ya ɗauki yaron sai ya ce, Ibnu akhi, dan dan uwana ne. Qad ahida ilayya fihi, dan uwana ya faɗa mini, yayi min bayani game da shi, in naje na ɗauko shi, shi ya haife shi. Fa qama ilayhi Abd ibn Zama'a, sai kuma Abdu dan Zama'a shi ma ya tashi. Fa qala, sai ce, akhi, kanena ne, wabni walidati abi, dan baiwar ubana ne, akan shafi da ubana aka haife shi. Wulida ala firashihi, shi kuma ga abin da ya faɗa, wancan ya faɗa, wannan ya faɗa. Fatasawaqa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai aka kama hanya zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga matsalar da ta faru. Fa qala Sa'adu, sai Sa'adu ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ibnu akhi, dan wana ne ko kadina, dan uwana ne. Qad kana ahida ilayya fihi, ya faɗa min maganarsa na ɗauko shi. Wa qala Abdu Ibnu Zam'a, sai Abdu ɗan Zam'a shi kuma ya ce, akhi, ai kanina ne, wabnu walidati abi, ɗan baiwar mahaifina ne, wulida ala firashihi, akan shimfidan mahaifina aka haife shi. To ai wancan ya ce ɗan uwansa ya ce masa ka ɗauko shi, bai cikakken bayani ba. Wannan kuma ya ce a'a, akan shimfidan mahaifina ma aka haife shi. Ai akwai ka'ida, alwaladu lil firash ko? To yaya za a yi? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, huwa laka ya Abdu ibn Zama'a, kai Abdu dan Zama'a, kai zaka ɗauki wannan. An fahimta? Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo dalilin da yasa ya zartar da wannan hukunci. Yace alwaladu lil firashi walil ahiri alhajar. Magana ta kare kenan ko? Thumma qala, to amma duk da shi wannan shari'a ce ta bashi, saboda ya ce an haifi ɗan ne akan shi da mahaifinsa, amma duk da shi akwai shakka don an ga kamannin wancan gidan a cikin fuskan yaro. To manzon Allah sai ce, thum qala li Sauda binti Zama'a, ihtajibi minhu, kada ki bari ya ganki. Ihtajibi, ki ɗauki hijabi tsakaninki da shi, duk da an yanke wannan hukunci, ai da ya zama muharramin ta kenan ko? To amma sai manzo Allah ce ihtajibi minhu lima ra'a min shabahihi bi Utbah bin Abi Waqqas, saboda manzo Allah ga akwai kamannin gidan su Sa'ad bin Abi Waqqas a jikin shi, a fuskar sa. Qalat, sai ta ce, fama ra'aha hatta laqiya Allah azza wa jalla, bata tabbar ya ganta ba hayyabar duniya. An fahimta? Saboda ka'idan Alwaladu lil firash walil ahiri alhajar. Da na wanda ke auren mace ne ko ke mallakan baiwa shine alfirash ke shine kan shi fidarsa ake kaza kaza kaza. To in mutum mace tana da miji, ta mijinta, sai ta je ta yi abin nan aka, in mijinta ya ce ɗansa ne, shari'a sai ta ce me? Sai ta bashi. Sai ta ce ɗansa ne, sai ta bashi. Saboda me? Alwaladu lil firash walil ahiri alhajar. Qala wa hadathani an Malik. Wannan matsala an warware ta kenan ko? To ga wata kuma zuwa, zaka ga Imamu Malik ba ƙaramin koko ba karamar ƙwaƙwalwa Allah ya bashi ba, ya warware matsaloli masu wahala. قال وحدثني عن مالك عن يزيد بن عبد الله بن الهادي عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن سليمان بن يسار عن عبد الله بن أبي أمية أن امرأة هلك عنها زوجها وتماتا وتمشي مجنت يا متو فاعتدت 4 أشهر وعشرا سيتيمي sai ta yi idda ta yi ta kaba wata 4 da kwana 10. Mijinta ya mutu, ta zauna ta yi ta kaba wata 4 da kwana 10. Thumma tazawwajat, sa'an nan ta je ta yi aurenta. Hina hallat, lokacin da ta gama ta kabarta. Famakasat inda zawjiha 4 ashhurin wa nisfin wa nisfu shahrin. Sai ta zauna wajen mijin da ya aure ta, sabon mijin da ya aure ta, wata 4 da kwana 15, wata 4 da rabi. Thumma waladat waladan sahihan tamman. Sai gashi bayan wata 4 da rabi, sai gashi kuma ta haifi ɗa, kuma cikakken ɗa, ba alaman wani abu game da shi. Cikin wata 4 da rabi sai a haihu, ba wata 6 ba, ba bakwanni ba, ba a wata 4 da rabi sai ta haihu. Faja'a zawjuha ila Umar Ibn al-Khattab, sai mijinta ya zo wajen Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, fa zakara zalika lahu. Sai ce to gashi na auri mace wata 4 da kwana 15, wata 4 da rabi gashi ta haihu, ya kenan, ya za a yi? Fada Umaru niswatan min nisa'il jahiliya qudama. Wannan matsala ta zama rikici kenan, wata 4 da rabi za ta haihu, kuma ba a taba zarginta da wani abu ba, babu alaman wani abu. Ya za a yi warware wannan matsala? In ta tashi ana neman wanda suka kware ne. Sayyidina Umar shi Allah ya hore mashi warware matsaloli, Allah ya hore mashi Sayyidina Ali, amma sai ce to wannan matsalar bar a nemo tsofaffin mata waɗanda suka rayu lokacin jahiliya, sai a nemo mata tsofaffi wanda suka girma, suka gajiya, suka ga yau, sun kware, sun san al'amurra irin waɗannan al'amurra. Sai aka kira wata mace, fasa'alahunna an zalika, ya ce a kira su, sai aka kira su gaban Sayyidina Umar kenan, aka kira mata ana tambayan su su ba da fatawa. Faqalat ra'atun minhunna, sai wata mace ta ce ana ukhbiruka an hadhihi almar'a, ni zan baka labarin al'amarin wannan macen, abin da ya faru. Halaka anha zawjuha hina hamalat minhu, ya ce bayan mijinta na farko, bayan ta ɗauki ciki sai ya rasu. Da ya rasu, fa uhriqat alaihi dima, sai jini ya kwararo akan wannan dan tayin cikin, fa nasha, sai ya bushe. Kwantaccen ciki za a zamo kenan. Sai ya bushe, fa nasha, ai sai ya bushe. Fa nasha waladuha fi batniha, sai dan ya bushe a cikin cikin ta, ba motsi, ba komai, ba alaman akwai ciki kenan. Fa nasha, fa hasha, eh sai ya bushe, hasha sai ya bushe. Waladuha fi batniha, falamma asabaha zawjuha allazi nakahaha, mijin da ya aure ta, da ya sadu da ita, wa asaba alwalad alma'u, da ruwan shi ya samu ya ɗigo kan yaron, taharraka alwaladu, sai dan yayi motsi fi batniha, wa kabira, sai ya girma. Fasaddaqaha Umar Ibn al-Khattab wa farraqa bainahuma. Sai Sayyidina Umar ya ce haka al'amarin yake, abin da ta faɗa haka yake. Wa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce amma innahu lam yablughni ankuma illa khair wa alhaqa alwalada bil awwal. Yace wannan dan nawa ne? Na farko ne. An fahimci abin da ya faru? Mijinta ya mutu, bayan da ya aure ta, ta samu ciki dan kankanin abu, sai mijin ya mutu, sai jini ya zuba kan dan abin.
Sai ya bushe, fa hasha, sai ya bushe. Yana kwance haka bata san akwai ciki ba kenan, har ta yi iddanta ko ta kabanta wata 4 da kwana 10, komai ba babu komai, ba alaman komai ba, sai ta je ta yi aure ba, sai ta je ta yi aure. Da ta yi aure wata 4 da rabi sai kuma ta haihu. Wani irin ciki kenan wata 4 da rabi, kuma ɗa cikakken ɗa, babu wani abin nan. To sai mijinta ya ce wannan maganar ta fi ƙarfi na, bara na je wajen Sayyidina Umar. Da ya je wajen Sayyidina Umar ya koro mishi, sai ce tab, wannan magana ai sai an nemo tsofaffin mata. Wai ƙwararru, ba kowace mace za ka kawo ba, sai wacce ta ƙware. Sai aka je aka nemo su tsofaffin mata waɗanda suke sun rayu cikin jahiliya. Suka zo, sai aka ce ga abin da ya faru. Sai wata mace ta ce ni zan ba ku labarin wannan abin da ya faru. Mijinta na farko ya saka mata ciki, amma yana ɗan kankani, da ya mutu sai jini ya taba cikin, sai ya kwanta, sai ya bushe, baya motsi, ba alaman tana da ciki kenan. Wannan na da baya da ya zo ya aure ta, bayan ta gama ta kaba da idan ta gama ya aure ta, da ya zuba ruwa a kan ɗan, sai ɗan ya yi motsi, sai ya tashi. Shi kenan sai ya motsi, sai ya samu rai, shi kenan ya girma, ya girma, ya girma. Zai yi wata 9 ne kuma? Da yana da watanni nawa? Eh? Dangane da takaban da ta yi wata 4 da kwana 10, shi ne takaban da ta yi. Kafin takaban aka samu cikin fa. Ko wata, eh? Ai ba lallai ba ne zai yi wata, ba haihuwa wata 10? Ana haihuwa wata 10, ana haihuwa wata 9. Yanzu sai a ce cikin wata nawa kenan aka haife shi? Ba cikin wata 9 ba ne. Ta yi wata 4 tana ta kaba, cikin nanan. Yana nan da kwana nawa? Wata 1 ne, kwana rabin wata ne, wata 2 ne, ba wanda ya sani. Ba yi bayani ba. Bayan an aure ta wata 4 da rabi kuma sai ta haihu. Wata 4 da rabi, in ka ɗauka wata 4 da rabi gwargwadon takaban da ta yi wata 4 da kwana 10, wata 9 kenan. To kafin takaban ne ai. Eh? Ya haura wata 9. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سليمان بن يسار أن عمر بن الخطاب كان يليط أولاد الجاهلية بمن ادعاهم في الإسلام. سيدنا عمر lokacin da aka yi rayuwar jahiliya aka zo aka musulunta, duk wanda ya zo ya ce shi wannan ɗansa ne cikin jahiliya ko sai ce ɗanka ne cikin musulunci ake, in ya ce ɗansa ne sai a bashi ɗansa ne. Fa'ata rajulani, sai waɗansu mutane guda biyu suka zo mazaje, kilahuma yadda'i waladan ra'atin, wannan ce ɗan da wannan matan ta haifa ɗana ne, wannan ce a'a ɗana ne, ga ji ƙarfin hali, wannan ce ɗansa ne, wannan ce ɗansa ne ko. Fada Umar ibn al-Khattabi qa'ifan, shi Sayyidina Umar ya ce to yanzu tun da kowanne yayi ikirari cewa ɗansa ne, a kirawo qa'if. Wal qa'if shine huwa alladhi yatatabba'u athar al-hal, shine wanda yake da ya ga kamannin wannan ya ce kai wannan dan gida kaza ne, wannan dan gida kaza ne, kamar inda mujazzazin al-qa'if ya zo ya ce inna hadhihi min ba'd. Sai manzo Allah ya ji daɗi yayi murna. Eh eh abatas shi yana ganin ya ga kafan mutane da aka zo yan Kaba aka ga alaman kafa, sai aka ce wannan kafan yayi kama da kafan Annabi Ibrahim. Kafan wane ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma sun kware da sun ga abu sai da sun ga abu kamanni sai su gane wannan dan wancan gida ne, wannan dan kaza ne. Su kuma haka Allah ya su. Qa'if kenan. Shine da manzon Allah ya zo dama ana Zaidu ana ce haka za kaza kaza, ba haka ba ne ba. Da manzo da Qa'if ya zo ya ce inna hadhihi la min ba'd, wa'annan kafafun jini ɗaya ne. Sai manzon Allah ya yi murna ya ji daɗi ya ce inna mujazzizan kana qa'ifa, ga abin da ya faɗa, sha ka yi aiki da abin da ya faɗa. Eh? Ai daga kafa tafin kafa da jiki, wanda ya kware da ya ga jiki da jiki ya san wannan jikin ɗaya ne, jini ɗaya ne. Ba kowa ke iya faɗar wannan ba, sai wanda ya kware a ciki, sai wanda ya kware, sai wanda yake yana da wannan ilimin.
Shi yasa ai aka je aka nemo wanda iya. Me yasa kowa da ke zaune ba a ce kai ka zaba da ra'ayinka ba? Me yasa tsofaffi jahiliya aka ja ka ɗauko tsohuwa ta zo ta warware matsala gaban wa? Gaban Sayyidina Umar. Kuma aka shari'a ta yi aiki da wannan. Fa nazara ilaihima, da alqa'if mai ilimin qiyafa din ya zo ya kalli wannan, ya kalli wannan. Fa qala alqa'if: laqad ishtaraka fihi. Ce su biyu din suna da musharaka a cikin wannan dan. Fa daraba Umar Ibn al-Khattab bid-darra, sai Umar ya ɗauki kwagin shi, ya zaka kawo mana masala, je ka ba mutane wuri. Thumma da al-mar'ata fa qala, sanan sai kira matan ya ce ki fada min gaskiyan abin da ya faru. Ba an kori Qa'if ba, wanda ya san ilimin qiyafa ba, sai ce ki min bayanin cikakken abin da ya faru. Fa qala: akhbirini, ki bani bayani, khabaraki. Ina mana akhbirini khabaraki, ki min bayanin ki abin da ya faru. Kuma ka ba ai ya san bayanin ta ko, amma ya ce khabaraki, ki faɗa min abin da ya faru. Zahirin abin da aka sani shine, amma ki faɗa min yi me ya faru. Ke kin wannan ya ce ɗansa ne, wannan ya ce ɗansa ne, ke kuma kika haifi ɗan, ya aka yi? Sai ki ba sai ki hukunci. Faqalat, sai ta ce kana hadha li ahadi ar-rajulain ya'tini, ya ce wannan ya kasance yana zuwa mini, wai fi iblin li ahliha, tana cikin rakuman gidansu, tana kiwo, tana menene, ya zo ya zo ya zo mata, fala yufariquha hatta yazunna wa tazunna annahu qad istamarra biha hablu. Wannan yana tare da ita kenan har ta ji cewa kaman fa ta ɗauki ciki tare da wannan. Thumma sarafa anha, sai kama hanya ya tafi. Fa uhriqat alaihi dima'un, sai jini ya zubo kan wannan abin da take jin ta ɗauki ciki din. Thumma khalafa alaiha hadha ta'ani fa uhriqat alaihi dima'un, sai ka ɗauki fa da farko, sai me yayi faru? Sai ya bushe. Ta'ani al-akhar, sai wannan kuma nabin ya zo. Fala adri min ayyihima huwa. Magana ta ya ƙarfafa maganan wanda ya maganin kiyafa kenan. Qala fa kabbara al-qa'if, shi mai ilimin kiyafa ce Allahu akbar, ga gaskiya ta bayyana. Wa qala Umar lil gulami, shi Sayyidina Umar ya ce ma dan wali ayyuhuma shi ita, wayannan guda biyu ka bi duk wanda kake so, wanda ka bi shi kenan shine ubanka. An warware mas'ala kenan ko? Mas'ala ta warware kenan ko? An je an yi takardu, an rufe shafi 60, shafi 80, an sa bayan wata 3, an dage kara sai bayan wata 9. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب أو عثمان بن عفان قضى أحدهما في امرأة غرت رجلا بنفسها. يتشي سيدنا عمر كو عثمان ابن عفان sun zartar da hukunci kan wata mace da ta yaudari wani da kanta, ta ce ni ya ce ba baiwa ba ce, wa zakarat annaha hurratun fatazawwajaha, sai ya aure ta, ya aure me ya fawaladat lahu auladan, aka je aka zauna ta hayayyafa a wajen shi, sai magana ta zo ta bayyana ashe baiwa ce, baiwan wani ne, baiwan wani ce. To ya za a yi kenan? Shi ya aure ta ne kan ya, ba yadda za a yi da shi, tunda ta ce mishi ita ya ce, akan haka ya aure ta. Sai bayyana ga mai mallakanta, ga uban gidanta, ashe baiwa ce kuma ta hayayyafa mashi, ya za a yi? Sai a raba shi da 'ya'yan? Eh? Zai a yi mai? ‘Ya'yanta ne, ‘ya'yansa ne, to da ita da ‘ya'yan baiwan wace cewa ne? To shi ne sai aka ce faƙaɗa an yafdiya waladahu bi mislihim, sai ce to kai tun da ta riga ta yaudare ka, matsala ta rikice maka, ‘ya'yan da ta haifa maka ai za ka riƙe ‘ya'yanka ne, to amma sai ka kawo fansa ka biya wancan ‘ya'yan wanda ke mallakarta. An fahimta? Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu, to sai Imam Malik ya ce wal qimatu a'dalu fi hadha insha Allah. Sai Imam Malik ya ce ai irin wannan sai a ci ya ba da kima, ƴaƴa nawa ta haifan masa, ɗaya, biyu ko uku, kowanne ɗa za kimanta nawa ne sai ya biya. Shi ke ne ya kwashi ƴaƴansa.
Ato, shi yasa aka ce ta yaudare shi, da ya ce za a raba shi da ita? Yaudararsa ta yi da ya bayyana baiwa ce, ba dole ta koma wajen Ubangiji, amma shari'a ta baiwa, shari'a ta ɗauke ta ta baiwa ubangidanta wanda ke mai mallakanta, saboda mallakanta shi ne gaba da abin da ta zo ta yi, ƙaryar da ta zo ta yi, ba za a soke wancan mallakan ba tun ya riga tun yana nan. To, zancen test da menene, to bara mu gama da yakini tukunna kafin a dawo wajen shakka ko. Babul qada'i fi mirathil walad al mustalhaq. Imam Malik ya ce to ga wani babi, walad dan da aka riskar da shi ga ubansa, to ya za yi a ba da gadon shi? Mutum ne ya rasu, aka zo za a raba gado, sai cikin ƴaƴansa sai ɗaya ya ce wani fa abba ya ce ɗansa ne shi ya haife shi. Sai sauran magada suka ce mu ba mu yadda ba, ga kuma gado za a raba. Ɗaya ya yadda kaninsa ne, sauran sun ce ba su yadda ba, ya za a yi? Mu gwada mu gani. Ya za a yi?
Wanda ya tabbata.
Eh. Sai a yi mai? Eh? Eh, shi kenan haka aka yi. Sai aka ce to kai da ka yadda za a raba gado, in ku uku ne aka haife ku, ubanku ya bar naira 6,000 ko 60,000? 60,000. To ku uku kuna da dubu nawa nawa kenan? 20 20. To kai da ka yadda kaninka ne, cikin 20,000 ɗinka sai ka bashi 10,000, ya tsira da 10,000, kai ka dubu tsira da 10,000. Dalili, da wani ya yadda shi ma zai ba da 10,000, wannan yadda, to shi kenan an raba kuɗin daidai kenan. To amma kai ne ka yadda cewa Alhaji ya ce shi ya haife sa, ɗan abba ya ce ɗansa ne, kuma kai ka gamsu ka yadda. Magada suka ce ba su yadda ba, saboda shari'a ba za ta ɗauki shaidan ka kai kaɗai ta inganta dangantakan ba fa. Shari'a ba za ta ɗauki shaidan ka kai kaɗai ta tabbatar da dangantakan ba, ai da magana ta kare kenan. Eh? Mhm. Sai ya je kotu kenan. Qala ya sami'tu Malikan yaqulu, ya ce na ji Imam Malik yana fadar cewa al'amru al-mujtama'u alaihi indana fi ar-rajuli yahliku wa lahu banuna, mutun ya mutu yana da ƴaƴa, fa yaqulu ahaduhum qad aqarra abi anna fulanan ibnuhu, ya ce abba ya ce wani ɗansa ne. Inna zalika nasaba la yathbutu bi shahadati insanin wahidin, dangantaka ba ta tabbata da shaidan mutum ɗaya. Wala yajuzu iqraru alladhi aqarra illa ala nafsihi fi hissatihi, kuma ba za a ɗauki ikrarin da wannan ɗan uwan ya faɗa akan sauran ƴan uwan ba, sai dai a kansa fi hissatihi, a cikin gadonsa da shi ya gada, don shi ya tabbatar. Min mali abihi yu'ta allazi shahida lahu qadra ma yusibuhu min al-mal alladhi bi yadihi. An fahimta? Wa qala Malik, Imam Malik ya ce wa tafsiru zalika, fassaran wannan abin da muka karanta, an yi halikar rajulu, mutum ya halaka ya mutu, wa yatruku ibnaini lahu, ya bar ƴaƴa guda biyu ƴaƴansa, wa yatruku 600 dinari, ya bar dinari 600, ya bar dinari 600. In su biyu ne nawa nawa za a raba kenan? 300 uku. In su uku ne kuma fa 200 biyu, ba haka ba ne ba? To yanzu sun zama biyu da rabi kenan ko da me? Sun zama mutum biyu da rabi kenan ko mutum biyu? Mutum biyu. Fa ya'khudhu kullu wahidin minhum 300 dinarin, su biyu din kowa zai ɗauki dinari 300. Thumma yashhadu ahaduhuma anna abahu al-haliq aqarra anna fulanan ibnuhu. Cikin su ɗaya da ya gaji 300, wannan 300 sai ce abba fa ya ce min wannan ɗansa ne, ya yi shaida akan haka kuma shi ya tabbatar, bai musun bai shakka cikin fadar Alhaji ba.
Wannan maganar tasa ba za ta shafi ɗan uwansa ba, shi kaɗai ta shafa, shi ya ji, shi ya gani, shi ya tabbatar. An fahimta? Fa yakunu ala allazi shahida lillazi istulhiqa mi'atu dinari. To sai a ce an raba dinari 300, wani ya ɗauki abin shi za ma bai yadda ba, kai kuma ka ɗauki dinari 300, kai ka yadda. To sai a cire dinari 100 a cikin gadon ka sai a bashi. A'a, ba da ka ake yi ba, ba da sai da shaidan ce Imamu Malik ya warware matsaloli masu wahala, ba da ka ake yi ba kenan ko. Wa zalika nisfu mirasil mustalhaq law lahiqa. Yace ai naira 100 ɗin nan da aka bashi, 100 ɗin da aka bashi, 100,000 ɗin da aka bashi, ai rabin gadon shi ne da an karɓi dangantakar shi. An fahimta? Ya zauna sosai ko bai fito ba? Nawa aka bari? Dinari 300, 300 dinarin. ‘Ya'ya ne guda biyu, 600. To su biyu suna da 300 uku, ba haka ba ne ba? Sai ɗaya bayan an raba gado ya ɗauki 300, wannan ya ɗauki 300, ya ce amma fa abba ya ce wane ɗansa ne. Sai wannan ce a ni ban yadda ba. To kai da ka yadda za ka ba shi rabin gadon da zai gada da an ɗauke shi ɗa ne a gida. To da wancan shi ma ya yadda, ya za a yi? Shi ke. Imam Malik ba da wasa yake ba ko. Walau aqarra lahu al-akharu akhadha mi'at al-ukhra. To shikenan an raba daidai kenan. Fastakmala haqqahu wa thabata nasabuhu. Qala Malik: wa huwa aidan bi manzilati al-mar'ati tuqirru bid-dayn ala abiha aw ala zawjiha. Yace ai wannan matsalar ta yi daidai da mace ta ce ta tabbatar da cewa akwai bashi kan ubanta ko akan mijinta. An zo rabon gado, magada za a raba gado, mace nawa za ta ɗauka? 1/8, dukiyar duk shi aka sa ta 1/8. Wata mata da aka raba gadonta ta samu naira miliyan 300 tumaninta kenan. Akwai wadda ta samu naira miliyan 800, kirin su shiga biliyan. Tumuni, akwai wanda za ta samu tumuni, za ta samu biliyan 1, biliyan 2. Rayuwa a Najeriya, akwai kuɗi Najeriya. Duk duniya ba inda ake harka da kuɗi kamar Najeriya ake. Ake yi da kuɗi yadda ake so kamar Najeriya. Shi yasa zaman lafiya yake yiwuwa. An fahimta? Yaushe za a zauna lafiya a Najeriya? Sai kai ka yadda kuɗi ana neman shi ne don biyan buƙata. Ni na yadda, ita ta yadda, to dukiyar Najeriya za ta wadaci duk 'yan Najeriya. Amma tun da yayin kuɗi, yayin mai ake ana tarawa ne, abin da kake so ka tara kuɗi, in tara kuɗi kake so nawa zai ishe ka? Tara kuɗi kake so nawa zai ishe ka? Nawa zai ishe ka? To shi kenan ba radda kuɗi zai wadaci mutanen Najeriya, saboda waɗanda suka ci gaban, waɗanda dukiyar ke hannunsu sun danne kuɗin. Tunda yayin tara kuɗi ake yi, tarawa ake yi, ba wai ana so na biyan buƙata ba ne. Mutum ɗaya zai ɗauki abin da zai ishi mutum miliyan shi kaɗai, kuma bai yi mishi ba, ya fita da shi waje, kuma ya dawo ya share ka a cikin abin da ke akwai. Za a taɓa wadatuwa da kuɗi? To tun da haka ba zai faru ba, kuma zaman lafiya sai Allah dai, sai dai addu'a. To walid sai a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, kowa ba ruwanka da waye kirkiro, waye sa, ‘yan siyasa ne, kai ta roƙon Allah, Allah ya fi ƙarfin kowa. In ba haka ba, abin da ake shiryo maka baka sani ba yana da yawa. Abubuwa ke faruwa kamar wasa. Muna a nan muke zaune aka fara Boko Haram, Boko Haram, muka ce mun ari bakin federal government muna ba Boko Haram haƙuri, mun ari bakin Boko Haram muna ba federal government haƙuri. Da lokacin an tashi da gaske da an gama magana. Yanzu waye bai galabaita ba? Waye bai gaji ba? To waye zai yadda shi an fi ƙarfin shi? To shi kenan abin da ake ciki kenan. Wannan an gama da shi kenan fa, sai yadda Allah ya yi, sai addu'a. To sai aka kirkiro kuma wayansu za a zo Kiwo haramun, noma haramun. Duk suna tafe, duk suna tafe, sakaci ne ke haifar da wannan. Tun da aka halicci, tun da aka yi duniya, noma da kiwo ake tafiya. Noma sai an yi noma a ci abinci, sai an yi kiwo a ci abinci, a ci nama, a sha madara, a yi menene da menene. Yaya aka yi yanzu aka fara noma da kiwo a Najeriya? Ya aka yi zama fitina? Kirkirowa aka yi, shirya shi ake yi. Kaman wasa ba za a tashi rana ɗaya a hana ba. To ana nan, ana nan, wannan ya zuga wannan. Duk manomi in ya ga makiyayi ya zai ya kashe mishi dabbobin shi, ya kashe shi. Makiyaya in sun ga manoma ya za su kona gonan su kashe su. To ka gani, gona kiwo haramun, da noma haramun. To arzikin al'umma kuma kenan abinci da ake ci. Duk abin da ka sani arziki, akwai arziki mubashir, akwai arziki gairu mubashir. Yanzu man fetur arziki ne, amma ba arziki ne mubashir ba. In ka jin yunwa za ka ɗabi man fetur ka sha, amma tuwo fa, nama fa, madara fa, arziki kenan mubashir, wanda in ka jin yunwa ka ɗauka ka ci. To shine ake son a kawo fitina kuma a kai. In ka sauran zargin wane ne, su wane ne, dama suna yi ba ruwansu da ka zarge su ko kar ka zarge su, sai ka koma ga Allah da ya halicci kowa, yake kallon kowa, zai iya karya kowa, zai hana kowa. Kai ta roƙon Allah, in Allah ya karɓi addu'anmu sai ga komai ya lafa. Amma in ba haka ba, abubuwan da ake shiryawa ba suna da yawa, suna da yawa. Allah ya kiyaye. Imam Malik ya ce misalin kwatankwacin wancan da muka yi, mutum ya mutu ya bar magada da matarsa, mace za ta gaji 1/8 cikin gadon. Sai ta ce ta tabbatar da mijinta ana bin shi bashi, ko mahaifinta ana bin shi bashi. Sai Imam Malik ya ce wa yunkiru zalika alwarasa, sauran magada duk suka ce a'a, mu ba mu ji ba, ba mu gani ba, ke da yake je gani zai fita hanci, mu ba mu yadda ba. Fa alaiha an tadfa'a ila allazi aqarrat lahu bidaini qadra allazi yusibuha min zalika ad-dayn. Ke ka yadda kin ke ko mace ce matan aure, kina da tumuni, cikin tumunin ki za a bashi fa. Ke ya ce, ku biyu ne ko ya za ku ɗauki za ku ɗauki adadin da za ku ɗauka, to ku biyu ɗin mata ɗin cikin rabonki za a ɗauka a biya bashi ba, don ke kika yadda da bashi, mu ba mu yadda da bashin ba. Law sabata ala warasat kullihim in kanat imra'atun warisat as-thumun, in matan aure ce za ta gaji 1/8, dafa'at ila al-gharimi thumuna dainihi. To ga wata mas'alar kuma ta zo, za ta gaji me? 1/8. To sa'an nan sai ta ce ana bin mijinta bashi, cikin thumuninta me za ta bayar? 1/8 ita ma za ta bayar. An fahimta? Eh?
Shine ai tumuni.
Mace matan aure nawa ne gadonta?
Tumuni.
Tumuni 1/8. Ba haka ba ne ba?
Haka ne alaka.
Sai ta ce ai mai gidanmu ana bin shi bashi, wane yana bin shi bashi, ta tabbatar kenan. Saura magada ƴaƴa da maza da suka ce mu ba mu yadda ba. Ita da ta yadda ita za ta ba da bashi. Cikin tumuninta nawa za ta bayar? Sumuni za ta ɗauka ta bayar? Ita ma sai ta kasa shi nawa? Sai ta ba da ɗaya. Wa in kanat ibnatan warithatin nisf, in wannan ƴar matar ƴa ce, ai za ta gaji rabin gadon ubanta. Dafa'at ila al-gharimi nisfa dainihi, sai ta biya mai bin bashin rabin bashin da yake bi. Ala hisabi hadha yadfa'u ilayhi man aqarra lahu min an-nisa'i, akan wannan lissafin duk wanda ya tabbatar shaka zai bayar. Qala Malik wa in shahida rajul ma shahidat bihi al-mar'atu anna li fulanin ala abihi daynan hulifa. In mutun namiji ya zo ya ce saboda mata wanda ta yi faɗi ba za a ɗauki shaidan ta ita kada a yi aiki ba ne shi sa. Amma wannan in namiji ya zo ya shaida sai a ce mishi mi uhlifa sahibu daini, sai a ce a kawo wanda ke bin bashin a ce ya rantsuwa ma'a shahadati shahidihi, da ya yi mishi shaida to sai zo ya rantsuwa, ga rantsuwa ga shaida. Wa utiyal gharimu haqqahu kullahu, in wanda ke bin bashin ya zo ya rantsuwa ga shaidan ɗayan shaida, an hada mai kenan biyu, rantsuwa da shaida, To sai a bashi kuɗin shi duka. Walaysa hadha bi manzilati al-mar'a, ya ce Imam Malik ya ce wannan ba daidai yake ba, ba za ka kiyasta shi fa da mace. Li'anna rajula tajuzu shahadatuhu wa yakunu ala sahibi daini ma'a shahadati shahidi an yahlifa wa ya'khudhu haqqahu kullahu. Yace saboda namiji in yayi shaida sai a ce kai da aka yi shaida aka yi maka shaida kana bi bashi, to ka zo kai rantsuwa. In ya zo yi rantsuwa an hada mai kenan shaida da rantsuwa, to sai a bashi haƙƙinsa duka baki ɗaya. Amma in mace ce fa, ai ba za a ɗauki shaidanta ita kaɗai ba. Fa in lam yahlif, in wanda ke bin bashin aka ce rantsuwa sai yake rantsuwa, ukhidha min miras allazi aqarra lahu qadra ma yusibuhu min zalika al-dayn. Sai ya ce to kai da kai yadda cewa akwai bashi, sai a gadonka da idan rabonka sai a cire qadra ma yusibuhu min zalika ad-dayn, gwargwadon abin da zai same shi inda za a raba sai a biya. Li'annahu aqarra bi haqqihi wa anqara al-warasatu wa jaza alayhi iqraruhu. An fahimci wannan maganar? Babul qada'i fi ummahatil aulad. To yaya kuma za a yi ummahatul aulad? Mutane ne suke da bayi. To lokacin al'amarin mace yana da wahala, shi yasa bayi kowa wannan ya saya, wannan ya gama, wannan ya gada, wannan shi ne. To kuma suna saduwa da su, amma shi su ce suna yi musu azalo. To yaya za a yi? Sai matsala ta zo wurin Sayyidina Umar, shine ya zantar da hukunci. An fahimta? Mutum ya ce baiwarsa ce, zai tabbatar da ya sadu da ita, amma zai ce shi azalo yake mata, bai ta baya da ya ta yi ciki saboda baya son ta ɗauki ciki. Me yasa ake azalo din? To za mu ji hukuncin da Sayyidina Umar ya yi ko insha Allah. Qala Yahya qala Malik an Ibn Shihab an Salim an Abdullah Ibn Umar an abihi, daga Sayyidina Umar, anna Umar Ibn al-Khattab qala, Sayyidina Umar ya ce ma balu rijalin yata'una wala'idahum thumma ya'ziluhunna. Me yasa mutane suke saduwa da bayinsu sa'an nan kuma suna azalu wai dan kasu da ciki? La ta'tini walidatun ya'tarifu sayyiduha an qad alamma biha, ce duk bai wadda ta zo ta tabbatar da cewa ubangidanta ya sadu da ita, illa alhaqtu bihi waladaha, dole zan ce ɗansa ne. Fa'zilu ba'du aw turku, ku yi azalu ko kar ku yi. Yayi? Eh? Saboda azalun ai ba tabbas ne 100% ba za a ce ba za ta ɗauki ciki ba. Sai ta yi abu kafin ka, sai ta yi abu ya kwaci ya riga ka ko? To sa'an nan kuma alwaladu lil firash, ba haka ba ne ba? Qala wa hadathani an Malik an Nafi' an Safiyata binti Abi Ubaid annaha akhbaratuhu, Safiya yar Abu Ubaid ita ta ba da labari, anna Umar bin al-Khattab qala ma balu rijalin yata'una wala'idihim, yata'una wala'idahum. Me yasa ne mutane suke saduwa da bayan mata, thumma yad'uhunna yakhrujna? Me yasa suke saduwa da su kuma sannan su bar su fita, ma'ana su ce ba su yi musu ciki ba? La ta'tini walidatun ya'tarifu sayyiduha an qad allama biha illa qad alhaqtu bihi waladaha. Ai duk bai wadda ta zo summa duk sa'an da wani ya zo ya ce bai wasa ce ya yarda shi ya sadu da ita amma ba shi mata ciki ba, zan ce ɗansa ne. Fa arsiluhunna ba'du aw amsikuhunna, ku yi azalo ko kar ku yi azalo. Qala Yahya wa sami'tu Malikan yaqulu al-amru indana fi ummi al-waladi idza janat jinaya. To Ummul walad baiwa ce, sai ubangidanta ya sadu da ita sai ta haifi ɗa. Dan ai ɗa ne saboda uban shi ɗa ne ko, to ta zama Ummul walad kenan, ta tashi daga baiwa ba ta zama ƴa ba amma tana Ummul walad. To shine ya ce in Ummul walad ta je ta yi laifi da za a kama ta ko za a biya wani abu, damina sayyiduha ma bainaha wa baina qimatiha, ya ce ubangidanta zai biya ne abin da ya daidai da kimanta in za a kama ta. Wa laysa lahu an yusallimaha, ba ƙwace ta za a yi a wajensa ba ko ya ɗauke ta ya mika a bara, a'a sai a duba kimanta zai biya. Wa laysa alaihi an yahmila ala jinayatiha akthara min qimatiha, kuma ba za a dora masa nauyi kimanta zai miliyan 1 sai aka ce ta yi barnan miliyan 2 ko miliyan 1.5 a ce biya ba, a'a gwargwadon kimanta zai biya.
Babul qada'i fi imaratul mawad. Imaratul mawad shine al mawad, kasa ta kasu kashi biyu. Akwai kasa da aka gada, wannan gadon wane ne, gandun wane wane ne, kowa ya sani, kauye, daji, ko menene, an yi noma an daina, kowa ya san a mallaka. Akwai kasa da ke shimfiɗi ba mallakan kowa ba ce, shine ardul mawat ke. An fahimta? Guda biyu ne, akwai wanda ake mallaka, akwai inda ba a mallaka. An fahimta? To me shari'a ta ce game da wannan? Ala haddathani Yahya an Malik an Hisham bin Urwa an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahya ardan mayyita, duk wanda ya je samu ƙasar da ma mallaka kowa bace, ya raya ta, ya gyara, yana noma, yana komai, ya zama mallaka, ta zama mallakarsa. Fahiya lahu, manzo Allah ya bashi, shari'a ta bashi. Wa laysa li'irqin zalimin haqqu, azzalimi bashi da haƙƙi. Shi yasa in aka kafa gwamnati, aka zaɓe ka gwamna yau ko chairman local government, ba ikonka ne a shar'ance, sai dai a dokar Najeriya ko a dokar ka ko a san zuciya. Ba za mutane suna mallakan haƙƙinsu daga kakanninsu har iyayensu, baka da ikon da zaka ƙwace da ƙarfi. Inda gwamna ke da iko ya karɓi abu da ƙarfi shine almaslahatul amma. Wannan gonan ku ce ko filin ku ne, hanya ta keta a ciki, ko makaranta ko masallaci ko wani abu da za a yi al'umma ta fa'idantu, ka ce a'a, to shine sai a karɓa da ƙarfi, saboda abin da za a yi din zai ma al'umma duk baki ɗaya amfani ne, kai kuma kai kaɗai za ka fa'idantu da shi an bar maka. To ko haka shi ma akwai ka'ida, sai a karɓa, sai a je a bashi irin wannan wanda bai gaza wannan ba kima, ko a biya shi abin da hankali ya yarda da shi. Ba gwamna da ke da iko dan ya zama gwamna, koman kasa na ƙarƙashin shi, ya ƙwace filin da ka gada wajen kakanka ya raba ma waɗanda suke siyasan shi suka mara masa baya. Wallahi sai an bi ranar lahira zaka zo zaka yi bayani kowa ne. Abadan ba abin wasa ba ne. Addinin musulunci, shari'a musulunci ta yadda da mallaka, ko shari'ar tura ko wata shari'a ta yadda da mallaka. To amma inda za a karɓa da ƙarfi shine wannan gonarsa ce, filinsa ne, ko menene, ko gidansa ne, ya hau kan hanya ko aka yi menene da menene, to sai a zo ba da tashin hankali za a yi ba. Wannan filin naku ko gonar taku ana son a yi makaranta ko masallaci ko hanya da ko wurin ruwan al'umma za ta fa'idantu, ba wai interest, ba amfanin gwamna ba shi ba fa, ko 'yan siyasar shi, a'a, al'ummar da ke wajen. To shi yasa zaka bayar, gwamna zai baka fili irin wanda bai gaza wannan ba. To sai a yi yarjejeniya, sai a bashi ya gani ya amince, sai a karɓi wannan ayi amfani. Amma gwamna ya karɓa ya dan ya raba ma 'yan siyasa waɗanda suka mara mishi baya, wallahi za a biya ranar lahira. Ba abin wasa ba ne ba fa, ba abin wasa ba ne. Duk wanda ka nuna mafin ƙarfi ka zalunce shi, ka tuna fa ba shi ya haramta zalunci ba. Wanda ya haramta zalunci din ba za ka taba fin ƙarfin shi ba har abada. To shi yasa ka ga ba wanda ba shi cikin wahala, saboda duk abubuwan da ake ba akan gaskiya ake ba, ana zalunci a ciki. Kuma duk sa'an da mutum ya zalunci, wallahi shi da kwanciyar hankali har abada. Wallahi ƙarya ake yi, sai dai a sa riguna, a tara kuɗi, a hau mai, amma a zuci an san me ake ji. Zuciyar ba naka ba, ba kai ke mallakar ta ba fa, Allah shi ke mallakar ta, yana sarrafa ta yadda ya ga dama. An fahimta? Aha. Qala Malikun wal irqu zalimu kullu ma tufiza aw ukhiza min garsin bighairi haqqi. Al irqu zalimu, Imam Malik ya ce shine kullu ma tufira, duk abin da aka haka rami ko aka kwata ko aka karɓa ba da haƙƙi ba, to shine azzalimi kenan, bi ghairi haqqi. Qala wa hadathani an Malik an Ibn Shihab an Salim ibn Abdullah an abihi anna Umar Ibn al-Khattab qala, ya ce man ahya ardan maitatan fahiya lahu. Duk wanda ya je raya ƙasar da ba mallaka kowa bace, to tasa ce. Qala Malik wa ala zalika al-amru indana, haka al'amarin yake a wajenmu. A ina? A Kano? A ina? A Madina. Babul qada'i fil miyahi, babin da ya zo hukunci An samu saɓani cikin makota ko a cikin ruwa mashojin da shayarwa ke. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في سيل مهزور ومزينب. مهزور ومزينب وجهجيني a cikin Madina, makwararar ruwa ke kwararowa daga wajen. Hatta al-ka'abai yumsaku hatta al-ka'abaini thumma yursilu ala al-a'la thumma yursilu al-a'la ala al-asfal. Yace yadda magana take, kai ga gonanka nan, ga gonata, ga gonan wancan, kai ne ke sama. Idan in ruwa ya gangaro ko daga korama ne ko da sai ya kai wajenka, aka ce she ka tare har sai ruwa gonarka ta sha, an tare ruwa ya kai alka'abaini. To shikenan gona ta sha, gashi ka samu me reserve, ka samu me ragowa, sai ka tare da zai zuwa ka'abaini. To she ka sakan ma wannan shi ma haka, wannan shi ma haka, wannan shi ma haka. To haka za a zauna lafiya, ba za a samu samun tashin hankali ba. Qala wa hadathani an Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce la yumna'u fadlu al-ma'i li yumna'a bihi al-kala. Kada a hana ragowar ruwa alabashin a hana ciyawa fitowa. Mana an ka biya buƙatar ka, sauran ragowar sai ka saka. In ka saki sauran ragowar zai je ko ina ya samu lema, sai a samu ciyayi su fito. Ba abin da ba shi da ciya, kace har ciyawa mai? Ciyawa da kake gani ɗin nan, duk madarar da zaka sha da naman da zaka ci, me aka ci aka samu maka wannan? Ciyawa za a ci. Saniya za ta ci ciyawa sai ta ba da madara, za ta ci ciyawa sai ta ba da nama. To kashin bayan rayuwa kenan, noma da kiwo. Noma da kiwo su ne kashin bayan rayuwa. Rayuwa ba za ta taɓa tafiya ba sai da wannan. Sai an ci abinci, sai an sha madara, sai an ci nama. Ba haka ba ne ba kenan? To arewa kuma ba ta da mai, tana da shi ba abu ba nemo ba ne saboda ba a so a fitar. Menene arzikin arewa? Noma da kiwo. Duk kudu arewa ake kai musu abinci da nama da mai da menene. To shine yanzu kuma shirin da ake son a yi, a zo a sa fitina cikin wannan, ya zamana an shiga mai kenan, an shiga wani halin da kowa nafsi nafsi yake. Lokacin ba ruwanka, ka manta da an sace wannan, an daibe waɗannan, an yi menene da menene, kuma ana zo ne kamar wani abu bai yanzu. Don Allah, ‘ya'yan da aka ɗauke su sati 2, don Allah wani hali suke ciki? Don Allah iyayensu suna iya bacci? To kuma ana zaune lafiya ba abin ba. To me kenan? Me kenan? Me kenan? ‘Yan mata ne sun gi girma, an ɗauke su an je da su, ba wanda ya san inda aka je da su. Wace irin rayuwa kenan ake ciki?
Kuma kashewa ma.
Eh?
Wani kuma kashewa ma.
To ai wani ya ji an kashe ‘yarsa ma ya fi sauƙi da a ce tana daji tana wurin su. Ai ga ‘yarka gawa shi kenan, da ta je ta zo da ɗa, ‘yan Chibok ya kai. Ba ƙwai su ba da ‘ya'ya suka zo ba? To don Allah wace irin rayuwa kenan? Ina mutunci, ya wane mutunci, wace irin rayuwa ma kenan? قال وحدثني عن مالك عن أبي الرجال محمد بن عبد الرحمن عن أمه عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يمنع نقع البئر. لا يمنع هنيني يزور شيء الخبر. Kada a hana ruwan da ke bulbulowa a cikin mustanqa al-istinqa, mustanqa mana ruwan da ke bulbulowa a cikin rijiya, kada a hana, a dai bi a yi amfani, a bar ya tafi gonaki su samu abin nan. Babul qada'i fil mirfaq. Wannan fa ba matsala ce ta manoma ko makiyaya ba, fa matsala ce ta kowa. Za ka tashi tsakan dare kana addu'a, ka roki Allah, Allah ka takaita wannan al'amari, Allah ka yaye wannan al'amari, Allah ka za kana ta roka, kada kowa ya rena da addu'arsa. Allah shi ya san bawansu, bayansa da yake karɓa addu'arsu. In Allah ya karɓi addu'a sai ga ya yaye, amma in baka ba, wallahi ba karamar masifa ake shiryawa ba. An fahimta?
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.